Yau 13 ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, mashru'iyyatul hijira, shari'antan hijira, ko a ce wajabcin hijira, ƙa'idan hijira. Ba mu zo ƙarshen shekara watan ba, amma muna da dab da ƙarshen. To abu ne zai zama ba ranar da za a yi shi bai kamata a yi shi. Tunda yau kaga Zulqa'ada, sai Zulhijja, sai wa, sai Muharram. To ai kaga in ka dubi misalin ko al'adan irin wa'ancan, idan aka ce maka ya rage wata ɗaya tsakani, kasuwa za ta tsaya. Aikace aikacen gwamnati duk za ka sun tsaya. Sai abin da ba a rasa ba. Komai sai a ce sai ƙarshen shekara. Ya zo abubuwa sai tsare. Wanda ya saro kaya ba zai daɗa sayo ne ba sai ya ga babu shi. In dai manya manya ne. Ina kaza ce yanzu zai dai bayan shekara. Mai bashi bashi zai biya. Mai lissafi lissafi zai lissafi. A ƙarshe kaga an fitar da kalanda. 1 ga watan kaza. To muku abun namu shiru. Tare da alhamdulillahi an fara samun jihohi da kansu sukan ce su ma hijirar Annabi. Da wanda ya dace a ce in dai takardar ta gwamnati ce ba za a karɓe ta ba sai an sa kwanan watan Annabi Muhammad. Tun da ƙasan ta musulmai ne, musulmai ne suka fi yawa. Duk inda za a rubuta wata hijira a ce a da za ka rubuta wancan kaɗai ka miƙa takardar kinta a soke ta. Ka bar ɓangare ɗaya, me isa ka yi haka? Za ka kawo fitina. Takardar ka tarkata duba ta akwata. Tunda waccan ɗin ma kwanan watan da ake amfani da ya shi ma hijiran wani ne. Miladiyan wani ne. Kuma ya dace shugabannin da har Allah ya sa masu hankali, masu tunanin musulunci suna magana, ba za ce to me ma za su kawo, ai wannan wani abu ne da aka ya wani abu da kai kana bakin cikin an ɗaga Annabi Muhammad. Kila musulmi ne zaka ji na kai, to ai wannan ba wani abu ne ba, to ai wannan, to ai wannan, mu shikenan kullum muna rufe annabi, muna rufe, muna yawo, shikenan an waye gari muna ma addinin mu ba ma fito da shi, ba a ganin sa a mu'amalolin mu. Hijira na ɗaya daga cikin wayewa, ba shi kaɗai ne ba, amma kowane abu haka ke ɗaukansa guda guda ran da bayaninsa ya taso. Ya ta ce in an yi an gama, to dole ana da buƙatar bayanai da ma yadda aka yi wannan hijiran. Ba a yi ta haka kawai a banza ba. Yau da za ka ce yau muna da 13 watan 11 Dulƙa'ida, tashin Annabi daga Makka zuwa Madina yau 1444, lada Allah ke rubuta maka. Idan ka rubuta a allo, kai mai koyarwa, idan ka rubuta ta a bashi, da za a baka kai. Idan an biya ka kace yau kaza ga watan kaza na karɓi kuɗi na mun warware da wani, lada za a rubuta maka. Tunda wannan na daga cikin fayyace addinin musulunci. Yau idan misalin mace ta fara haila yau ta ce ah, ta ga jinin haila a watan Zulqa'ida 13, hijiran Annabi kaza kaza, lada za a bata. Yau an haifi ɗa, sai aka ce yau wane an haifi wane ko an haifi wance, yau 13 ga watan 11 kaza kaza kaza, lada za a ba su. Sun bayyana addinin musulunci. Tunda kafin mu zo kila ba za a samu damar yin bayanai cikakku ba, amma dai za a ɗan taɓa kaɗan. Sai a koma littattafai. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Wannan hijira ba haka kawai mutum ya ɗauke ta ba, wannan ya rubuta gwamnatin musulunci ta zauna. Gwamnatin farko. Bayani da Allah zai zo insha Allah zamanin Abubakar ya Umar kai, Allah ya ji kansu duka. Aka tattaro ‘yan Badar don su ne zaɓaɓɓun Allah, ana cewa Allah ya kalle su ya ce duk abin da suka yi an gafarta musu su.
Aka tarkato na farkon hijiran, aka tattaro na Madina manya-manya, aka zauna aka duba kafin a sa wannan hijirar. Saboda yin amfani da ita, yau yin mu'amaloli da ita, suna, aihuwa, aure, wata munasaba, gayya, bashi, wane ne, lada ake samu. Lada ake rubuta musulmi. Don ya taimaka addininsa ya haɓaka. Buga kalandun a rubuta abun nan, duk da mu ana iya samun bambanci, amma ana buga abu ne ramzi. Yawan sarki musulmi ce an ga wata kaza, shikenan mun janye ta mu. Dama kintace ne. Abin da aka rubuta ba za mu zama to ai wani lokaci akan ga wata ba a ga wata ba, kun je ko rubuta gabi ca muka ce wajen kaza. In ta saba mun saba. Saboda haka nan wani abu ne mu ma mu san shi ma a dinga ganin annabin mu a sarari. Ana bayaninsa, muna son kayan mu, mun imani da shi, kuma muna taimakon shi duk inda muke, shi muke kallo a cikin zuciyarmu, ba bautansa muke ba, amma shi muke kallo a zuciyarmu, shi muke tunani, shi muke fata Allah ya kashe mu akan binsa, ya tashe mu tare da shi, mu shiga aljanna tare da shi dab da dab. To shi kenan dole mu bayyana shi a san shi. Wannan shine dalilin fara tono hijiran, don muna dab da ita, tana zuwa tana zuwa, kayi tanadi, kai ma shekara ta ƙare ka tantance dukiyarka, haka kasuwancinka, dan abin da kake da iko da shi. Kuma sannan muna kiran waɗanda Allah ya sa hankalinsu ya fara dawowa, to ai ita ma ya kamata a yi mata kamar yadda ake sauran. Ya zama in ka rubuta takarda babu kwanan wata yadda ita ke bata cancanci kalle ta ba. To hakan ka rubuta waccan kaɗai aihuwan Annabi Isa miladiya ka rubuta kaɗai, mai Annabi Muhammadu ya ba. Yadda ake samu mu ma mu rubuta wancan, su ma su rubuta. Ya zama doka. To shikenan mu an mana adalci, amma ba a mana wannan ba ta kwanan wata ba mana adalci ba. Ba mana adalci ba. In ma ba mu ce namu ne za a rubuta kaɗai ba, tunda ai mu ne muka fi yawa. Ballanta ala haddi ma ya kuluna in yawa ne. To a taƙaice dai, wannan karan ɗan tsokaci ɗan kaɗan akan abun da ya shafi shari'antan hijira, wajabcin hijira. Hijiran nan kuma ba kamar yadda mutane suka ɗauka ba, a tashin annabi daga Makka zuwa Madina shine kaɗai hijira. A'a, addini ne, ibadodi ne, akwai tana da nau'i nau'i. Dangane da dai yanzu muna shekaran mun zo ƙarshen gangarawa. Godiya ta tabbata ga Allah zil fadli wal ihsan. Shara'a li ibadihi hijratal qulub. Allah ya wajabta wa bayinsa ƙauran zukatansu, zukatansu su ƙaura daga haram su koma halal. Wa hijratal abadani, da ƙauracewan jikunkuna daga wasu jikunkunan. Kuma Allah mai iko ja'ala hatainil hijrataini, wannan hijiran guda biyu, hijira a zuci, hijira da jiki, baqiyataini suna nan ala marri sama har zuwa duniya ta ƙare. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai ke Allah ba shi da abokin tarayya a gare shi. Fi rububiyyatihi ya sa ta'un biyu, wa ilahiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi hisan. Na tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Allah ta'ala ya aiko shi wannan tauraron da shiriya da tarbiyya da addinin gaske. Duk addinin da ba musulunci ba ne ba ɓata ne. Liyuzhirahu ala sa'iril adyan, dan ya ɗaukaka shi akan sauran addinai ba na gaskiya ba. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa, allazina hajaru wa jahadu hatta Fathul quluba, har suka buɗa zukatan mutane da ilimi da yaƙini da gaskiya, wal buldana, suka cika duniyar nan da adalci, wa nasharul adala, suka yaɗa gaskiya, wal imana, wa sallama tasliman kathiran. Bayan wannan gajeriyar muqaddima, Jama'a, mu ji tsoron Allah. Wali yakuna lakum khairu uswa, ya zama kuna da fiyayyen koyi fi sirati nabiyikum, a rayuwar annabinku. Ko zama kuna da fiyayyen abin da za a kwaikwaya na rayuwar manzon nan naku sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika, za mu koyi da annabi bi tarassumi khutahu, ta bibiyan sawunsa. In an ce bin sawu, mu yadda yake yi. Wasairi ala nahjihi, da ci gaba da tafiya akan turbarsa. Wal iqtida'u bihi, da kwaikwayonsa a komai. Fi aqwalihi, a maganganunsa mu kwaikwayi yadda yake magana. Wa af'alihi, da ayyukansa. Wa akhlaqihi, da halayensa, mu bi irin halinsa. Wannan umurni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kana ainihin uswatun hasanatun lakum. Kyakkyawan kwaikwayo ya wajaba gare ku a rayuwar manzon Allah. Rayuwar duka za mu koyi da ita. Rayuwarsa duka, maganganun yadda yake magana, da yadda yake mu'amala, da yadda yake bautan Allah. Liman kana yarjullaha, duk da dai wannan ya tsaya da mai son Allah. Kana son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u. Kana son Allah da gaske, eh, to bi manzon Allah. Za ka sadu da Allah, zai karɓe ka, zai ban yafe maka zunubanka, duk laifuka da kai masa zai ƙyale ka saboda bin manzon Allah nan. Wal yawmal akhir huwa dhakara Allah kathira. Fi hadhihi al ayyam, wa inna lokuta na ƙarshen shekara, yakthuru an-nasu min at-tahadduth an hijratir rasuli. Bayan Allah masu kishi, masoya Allah, masoya manzon Allah, na yawan ambaton hijiran nan. Mahajubai ne suka yi biris da hijirar annabi. Za ka ji wani ya ce, to wancan ɗin ba kwanan wata ne ba? Ba kwanan wata ba ne. Tunda ba shi ne shugabannin ka suka ce ka bi ba. Kuna da naku a gidanku. Dole kai kishi da naka. Har wani ɗan adam ma, ɗan adabi yake cewa kowa ya san nashi. Mahaukaci ne bai san nashi ba. Ko? To, ai shi dai yadda yake. Ko? Shi yadda yake mai waƙa. Ya ce kowa ya san nashi. Ya ce mahaukaci ne bai san nashi ba. A maganar shi ai riwaya ce. Hikaya ne, dole kawo yadda ya faɗi. Sai dai in ka tashi sharhi sai ka ce kai har mahaukaci ya san gidansu. Ko? Amma sharhi kai masa. Tunda shi adabi kana kawo ta ne daidai yadda yake. Ba ka daɗa masa, ba ka rage masa. Sai dai in ka tashi sharhi za ka iya cewa a nan an ce kowa ya san nashi, mahaukaci ne bai san nashi ba. To bayani har mahaukaci ma san nashi. Wannan kai ka ƙara. Kuma maganar haka take, tana yau daidai, tana yau ba daidai ba. To ya za a yi mu duka kowa na ɗaga da an yi kaza kaza a rubuta yau miladiya kaza kaza kaza, ta mu ba za ci hijirar annabi kaza kaza ba. Mu a shiru da namu kaman babu. Mu wanda rayuwarmu gabaki ɗayanta addini ne. Ka kwanta ka yi bacci, in kai yadda aka ce lada za a rubuta ma. Bacci. Mu rayuwarmu ka zagaya ka ji bayi, ka zagaya ka yi bayi, ka gama ka yi yadda aka ce, ka fito ka yi azkarun da za ka yi, nan take a rubuta maka lada. Ana ma iya gafarta maka a wannan sakamakon, gashi ka ji daɗin ka samu lafiya, kuma a rubuta maka ɗumbin lada. Ta yi kuwa da haka ta baki wani dattijo yake ce za mu ɗan tsintsinta muna tarawa, ba mu raina aiki ko ballantana ma wannan babba ne, ba wanda ake rainawa ne ba. Wala ya ado, don yanzu ta kai yanzu in kana rubuta da za ka sa kwanan wata a wani wuri sai gana ja in ja. Me za ka rubuta wannan? A wannan ba kwanan wata ba ne ba. Musulmi ne zai faɗa da kai. Ba arne ba. Musulmi sai ce ma ai wannan tsokana rikici ne. Da na ce musu me? Ni ba zan faɗi manzo na ba, ba a ce an mai rikici ba, sai kai da ka ce ka faɗi manzo. In ka ce ka a faɗi annabi Muhammadu, ai ka nemo rikici. Ka ta da zaune tsaye. In za ka ƙara maka ce to ka ta da Goje tashi.
Gudu ake kan ka kawo wannan kakawa tashi sama. To in bi manzo na, ni ma da shi nake, da shi nake kwana, da shi nake tashi, shi ne ba na mantawa. Duk abin da aka zan iya manta shi, amma ba zan iya manta manzon Allah ba. Ko bacci na tashi daga shi, da shi zan nake tashi, da shi nake kwana. Ba bautan shi nake ba, ina bautan da ya zo da ita ne. Ban san waccan bautan ba sai ta hannun shi. Don haka ba yadda za a manta da shi. Da shi nake kwanciya, da shi nake tashi. Nakan kwanta ciwo da shi, in forore daga ciwon nan da shi. Dare ya shiga ina tune da shi, dare gari ya waye ina sane da shi. Kuma haka nake so in mutu a kai. Sau da kanan to haka, to ana yawan magana, sai dai maganan galibanin ba ta yi tasiri ba. Har za ka je mutane fa na ce, to me ma na kawo maganan hijira? To me ma ce ikon Allah. Amma baka taɓa cewa don me aka kawo maganan Yesu ba. Na ko kai tsofan kawai. Baka taɓa fito rana ɗaya ka ce to don me za a dinga faɗin labarin hijirar Yesu, mutuwan Yesu? Don me za ka faɗi ba za ka faɗi ba? Kai ka yadda a shugabance ka haka? Naka a bashi saboda a tafi tare. Su ko su faɗi nasu saboda kai ka haɗa kayi. Labarin bai yi ba. Wala ya adu hadithahum, magana su ba ta wuce fil galibi an yakuna kisasan tarihiyan. A ce tarihi yadda aka yi annabi ya fita Makka, ya fita Makka, ya je Madina, ya yi wane ne, ya yi wane ne, maganan ta kare a nan. An manta addini ne mai zaman kansa.
Allah kenan yadda mutum ba zai ibada da Bible ba.
Ba zai
Wanda mutum ba zai ibada da Bible ba.
kwata-kwata an soke shi. Bible da tsohon alkawari da sabon alkawari ka ɗauka ma gaskiya ce. Cikinsu ƙarya ne da gaskiya. An jagwalgwala, an kwaɓa, an yamutsa. Akwai gaskiya a ciki, akwai ƙarya a ciki. Ƙaryar da take ciki ta bakin yara, da ba ƙarya ƙarya ce, ba ta da mahalli. Gaskiyar da take a ciki an soke ta. An soke ta gaba ɗaya, sai abin da Ƙur'ani ya zo da shi ce ga abin da ke cikin nan shi kenan, shine za a hukunci da shi.
To ita ma hijira kenan, ita ma ba za a ibada da ita ba.
Shi na ce maka ba a aiki da ita sai na Ƙur'ani kawai. Yanzu ba jiya ana da sarki ba, ko shekaran jiya? Kwana nawa ne yau? Kwana 3. Shekaran jiya can akwai wani sarki. A yanzu ka je gidansa ba kowa. Ko? Ka je gidan ka ka zauna ka ce bari ka je fadanci gidan. Ya fito da abinci, ko ka tafi wancan gidan ka ce kana son ka gaishe a ciki. Ka shigo gidan ka je na zo na gawa ne. Ba ka ce na sarki, ka kira sarakunan da sunansu. Ka je kai ma'aikata sannun ku na zo na ga sarki ne. Dariya za su yi ba. In ko ba haka ba su cafke ka su ce mugu akwai abin da ya kawo ka. Wannan magana ba ita ce ba. Mahaukacin ƙarya ne, bari ka ba da labari. Da wuya su bakka su ce baka fita ka ba muri mahaukacin banza, kai baka san an yi zaɓe ba, kai baka san an naɗa kaza ba, kai baka san halin tsarwa an yi ba. Tafi daga nan ka ba mu dace, a'a ku cafke shi wannan akwai wanda ya kawo shi zai bayani. Ko? To amma yanzu kai baka san aiko Annabi Muhammadu ba? Eh? Tun da ran da aka aiko Annabi Muhammadu doron duniya nan aka soke wayancan duka komai an soke. In dai tsakaninka da Allah ne kai hulɗa da wani annabi ba da Annabi Muhammadu ba, hulɗa ka sokakkiya ce. Kuma ba a kansa aka fara ba. Ran da aka aiko da Annabi Isa wannan duniya ya shigo cikin duniya, duk wanda ya hulɗa da Annabi Musa tsakaninsa da Allah hulɗarsa sokakkiya ce. Yanzu an bar na Annabi Musa gaba ɗaya, ko da ya fi shi wane ne, ya fi shi wane ne, ko ma daidai dai suke, an soke nashi. Yanzu sai dai ka yi hulɗa da Annabi Isa. Shi ma ka ce nashi ya tsaya yanzu wuri ɗaya ake aiko su. Kamar yadda ka san shugabanni an mu namu na Najeriya ana naɗo su ne daga Abuja. To wannan dokar daga Abuja ta taso aka naɗa shi, kaga ba dama sai ran da suka ce sun soke shi sun kawo wani. To haka ganganci ne ma wancan ai. Ko raina hankali ko rashin hankali. Kila ma da ya fi kusa da rashin hankali. Sai dai in mutum bai san addinin ba, kawai yana yi ne inna rididi, ya ga ana sallah yake sallah, ya ga ana shiga wuri kaza yake shiga, amma in dai addini yake ya san Allah, ya san manzannin Allah, to ya san komai.
Wannan maktalafa fihi isnadi. Saboda haka nan me yake da suna wala ya'ud wala ya'du, maganganun su kaf ba su wuce hadithahum fil galibi an yakuna qisasan tarihiyan, kamar yadda muka ce. An yi ta rana kaza, yamla'una bihi al-farag, suna cika lokutan su. A wasu kwanuka kila da Allah in ta zo din, kamar na ce mu lokacin bai ba muka ɗauko. Amma saboda na son tanadi kafin madudatin sun mai turaku, daga nan a manta kamar ba a yi komai ba. Akwai akan yi yan dafe-dafe, a yi ciye-ciye, a yi menene, amma dai abun sai a manta shi. Wayunsa duna an yakuna lahu atharun, ba tare da ya ba da wani tasiri ba alal alsinati, duna fiqhin lima'anar hijira, ba tare da an fahimci menene hijiran ba, wa amalin ainihin bi madaluliha. Ai kaga ya kamata ce ko da muhasaba za ka a ƙarshen shekara kai, bana ga abin da na yi, bana ga abin da nake so in cimma. Ka ɗauko jadawal ɗinka, tsarinka da kai bara, yaya a bara an na ɗauka tun daga Muharram zuwa ƙarshen Zulhajji zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ka ɗauko jadawal ɗinka, ka ɗauko rayuwarka, ka duba, ka ga ka ci nasarar kaza, la'alla kaza ma da ka rubuta ko taɓo shi ba kai ba, kaga ba a ci nasara ba. Kana da na bara waccan, da za ka ɗauko na bara waccan sai ka ga bara waccan kila ka fi ƙoƙari. Ko ka duba ka ga ce kai bana alhamdulillah na tsallake bara. Kawai abun da ban sani ba a nan an karɓa ko ba karɓa ba shine matsala na. Amma dai zunzurutun aiki ne, to abin da na yi bana ya fi na bara. To don haka nan, to tun da yake haka ne, yanzu ka sake ɗamara. Tsohon aikin wanda aka yi za a ɗora shi, to za a faɗaɗa shi, wanda babu shi a ƙaƙƙara. Don in an samu ƙari ma a gaba babu laifi, amma dai kana da wasu muhimman abubuwa da kake so za ka ci musu. Ballantana islamiyoyi, ballantana a ce mu'amaloli masallatai, ya kamata masallacin mu kuna da wannan jadawal, bara zuwa yanzu masallacin mu na da kaza, na da kaza, mun ɗauko kaza, mun ɗauko kaza, mun ɗauko kaza, mun ɗauko kaza. Kun ci nasara ba ku ci nasara ba, to yanzu za a ɗora, muna buƙatar masallacin mu sai mun kai shi fuloti kaza. Gashi nan ba a samu dama ba, Allah bai yadda ba ko sakacin mu. Muna da buƙatar masallacin nan, muna son za mu buɗe makaranta kaza. Ya kamata makarantunmu na masallaci yanzu sun kai martaban, sun tashi daga firamare ibtida'i, yau sun kai martaban sanawi. Ula mutawassit, Thani sanawi. Sanawi mutasanawiyyat. Mun ya kamata ai yanzu kuma mun yi mane jone jone da ana ba da wannan yan diploma ko NCE. To ai mushkilan wannan abu amma wani abu ne ba, jami'ar ma ko a gindin bishiya ana iya yin ta in sun yadda suka ce jami'a ce. Su waye ne a wurin jami'a? Mutanen mu ne. Cewa ake cewa za a samu bukkoki a wasu jihohi. Bukkoki za ka tada bukka ba ta kai makaranta kaza ba, sai ce maka jami'a ce. Tana fitar da digiri kaza, tana fitar da digiri kaza, kuma duniya na yanzu digirin shi ne. To mu mai isa ba za mu abun nan to ya kamata mu zauna mu duba yaya za a yi, ba mu zauna muna kallon ina za a samu taimako ba, ina za a raba taimako ba. Mu ƙirƙiro ƙungiya kaza ta samun taimako, mu rubuta wa duniya muna buƙatar taimako kaza, taimako kaza. Na'am, amma dai mu me za mu yi? Duniya ta taimake mu ta shiga aljanna, mu kuma mun je lahira ya za mu yi? A gama biyan masu taimako, sannan mu kuma wanda suka ci taimako, sannan a dawo kanmu. To ko ina naku ce mun ci taimako mu. Mu ai ba mu da shi. Taimako muka nema muka ci, ba mu da shi, taimaka mana ake a duniya. Ko yanzu Allah bai azabtar da ku ba. Yake to fa ina yake? Ka fara ja da Allah gaban Allah haka. Ba a maku ruwan sama? Ana yi. Babu duniya inda kuke yawo a kai? Akwai. Ba ku da duwatsun da ake haka ake nema a duniya? Akwai. Babu wane ne bawa duk akwai. To ina abin da kuka yi wa addini? Sai to mun dai gina gidajenmu, mun yi aure, mun aurar da 'ya'yan. Kuma wannan matansa huɗu, ‘ya'yana ma akwai mai mace huɗu. Saboda haka nan mun tsaya mun yi ƙoƙari kowanne mu sai da ya aure. Kai, an yi wannan amsa ta gamsu a wurin Allah kuwa.
Su ma can ai haka suke. To dole a duniya zama muna da buri. Muna da buri, muna son mu cimma kaza daga nan zuwa lokaci kaza, muna son mu cimma kaza daga nan zuwa lokaci kaza. Muna da buƙatar makarantar mu haya muke, to yanzu shekara ta ƙare, ya kamata mun koma tamu. Haya muke yi, to yanzu shekara ta ƙare, to ya kamata yanzu taro da sisi da ake haɗawa mun koma mun sai wata 'yar bukka ko da a daji daji ne. Wata rana zai zama birni. Me ya kamata muna da irin wannan? Haka za mu zauna da gam. Abun da iyayenmu suka gina shi za mu ci gaba da amfani da shi, ba magana mun daɗa yawa, ba maganan yanzu mun yi kuɗi, ba maganan yanzu mun yi kaza, mun zama ma'aikata, mun zama 'yan kasuwa, mun zama kaza. Aikin da suka yi ɗin haka za mu ƙyale shi. Mun ciyar da gidajenmu gaba, mun ciyar da mai mu gaba, amma addinin mu na nan durƙushe inda yake. Kai fihi ma fi. To da yaushe za a yi wannan buri? A wata, a ƙarshen shekara. A zauna a duba, a zauna a tattauna, shi ne amfanin kwamitin in akwai. Bara mun kasa kaza, bara mun kasa kaza, bara mun kasa kaza, to bana ga inda muka tsaya. Don haka sai a yi yunƙuri. Mu sake danna mu ga me za a yi baɗi. Allahul muwaffiq. Magana ce ga ta nan, ka san in mutane laifinsu ne ba kwa ke da irin wannan tunanin ba. Amma da ana irin wannan tunanin da wannan hijiran, shine amfanin hijira. Shekara ta ƙare, yanzu muna son mu cimma kaza, yanzu muna son mu cimma kaza. Abin da muke nema kai tauri kaza mun cin masa har mun wuce. To ai kenan ba a ɗaya ba masa da yawa ba. Yanzu shi wannan wurin sai a ƙara masa lodi domin a jijjiga shi. Shi ma sai ya je ya jijjigu, a je a dawo, iga baɗi kaga an ya sake cin nasara. A ce kai, ku ne jarumai to. Sauran duka taba'an ne lafin. In ma baka buɗe ɓangarori, duk ɓangarorin ci ma zaune ne. Sakatar da su ci ma zaune. Me kaga kana ka buɗe ɓangare bai iya biyan kuɗinsa, sai da haya gaga, sai da bashi. Kai bashi ka biya albashi, kai bashi ka biya ma'aikata. Ta gina gini, ginin da ka gina a ƙarshe kai za ka je ka dinga ci da shi. Maimakon ka gina gini ka gama yanzu dinga samu. Ina son zan sake gina wani gini mai kama da kaza. To gini haka yake durƙushe, bai iya biyan kansa. Ko shago ne kake zaune a shago, ka ga shekara ta ƙare baka samu kuɗin biyan haya ba, ai ka rufe shi kawai. Sana'a ba ta karɓe ka ba. Shekara ta ƙare baka samu kaci a ciki, ka sha a ciki, amma baka iya biyan kuɗin haya ba. A Najeriya? Sai a rufe shagonka. Kuɗin haya baka iya biya ba. Kuɗin ma'aikatan baka iya biyan leburorin ka ba. Sai da bashi. In ba mai da hankali ba, kusan gwamnatin ma haka ne. Ta kawo ana bukatan a kowane ɓangare mu sake guri. Kila sai a ce maka ma'aikatan ilimi ba ta iya riƙon kanta sai an kawo mata sadaka daga can sama. Amma ba za a ce kuɗin da ta tara ta haura abin da take kashewa. A yanzu kawai dai an ɗebo albashinta, dai an ba ta iya albashinta, amma sauran wurare ne ke ci da ita. Amma ita ko yanzu su dinga ci a raba ba. A ware wuri kaza, mu za mu riƙe kanmu. A ware wuri kaza, za a riga ko ina sai da bara. In tafiya ta tafiya ka jance wata 2 ba biya albashi, wata 3 ba biya albashi ba, ina kuɗin da ake samu? Amma dai na jangolo magana da ke da ta haura tunani na ko. Amma dai tabbas wannan magana in ma ba ban cancanta faɗi ba, to kuma haka maganar take. Eh? Haka ma yake ko? To kullum mu kenan sai magana canza riga. Mutum ɗaya zai sa set kaza, sai sake mota, sai ƙara aure. To in ma wancan wancan duniya ne, to addinin mu fa. A shi ma ya kamata an ga canji ko? Yadda muke canza riguna, yadda muke canza motoci, to ma addini ya kamata ana canza mana abin da ake canzawa, wanda kowa ya san shi. Muna samun ci gaba kai. In ko ba haka ba, to haka za mu zauna ana neman mayaudara, to mu ne maƙaryata, masu faɗin abin da ba sa iya aikatawa. Wannan kenan. Innal hijrata, ita wannan hijira da ake magana, ma'ana haluga, abin da ake nufi da hijira, mufaraqatul insani ghayrahu, mutum rabu da waninsa, su yi baran baran.
Su rabu bi badanihi, wannan yi nan da jikinsa, wannan yi nan bi lisanihi, su rabu da harshe ma. Hatta a zuci ka ji ba ka san shi, baya san ka. Abu uku ko? A rabu da na ɗaya jiki, na biyu harshe ma ya zama ba ruwanka da shi, na ƙarshe zuciya ma ta zama daban-daban. Shine hijira. Shi da zaka hijira da ɗan bidiya, wanda ɗan bidiya dole ka ƙaurace masa da jiki, ka ƙaurace masa da harshe, ka ƙaurace masa da har zuci, tunda ya taɓa Allah, ya taɓa manzon Allah. Yi gaba, kai ma kai gaba. Ko a lahira ba a so a sadu, tun daga abun da ya gaya wa Allah, ga abun da ya gaya manzon Allah, ya taɓa abun shi. Wa ma'anaha shar'an mufaraqatu biladil kufri aw mufaraqatu al-ashrari aw mufaraqatu al-a'mal as-sayyi'a wal khisal al-madhmuma. Shine hijira a shari'a, ainihin rabuwa da ƙasashen kafirai, ko kuma ainihin rabuwa da watsatsun mutane. Ya zama an rabu da jiki, an rabu da harshe, an rabu har a zuci, tunda addini ya raba mu. Aw mufaraqatul a'mali sayyi'a, ko mutum ya kauracewa mugayen ayyuka, wal khisalil madhamuma. Wannan shine hijira a shari'a. Ashe kenan bata za tashi daga Makka zuwa Madina ba. Wannan shine hijira a shar'anci, kuma zaka gansa filla filla. Wa hiya min millati Ibrahim alaihi salatu wasallam. Kai hijira ba daga kan Annabi Muhammadu ta fara ba, ƙudurin Annabi Ibrahim ne. Sai dai bai tsaya akan Annabi Ibrahim ba, sai da aka ɗauko shi aka kawo shi cikin musulunci. Kuma dama akwai ƙa'ida, an ce laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasana. Ka dubi shekaru tsakaninmu da Annabi Ibrahim. Ainihin qala wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdi. Zahibu ne, zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na. Zan tafi can inda zan yaɗa addini na. Shi kuma Ubangiji zai nuna min hanya. Wato shi nashi hijiran ma kusan kawai turo masa aka ce kai hijira. Ina zaka? Da masu tambaya sai ina zaka ce a sai hadini rabbi. Eh, inna rabbi ila rabbi sayahdini. Zai shiryatar da ni. Fitowa kawai a gida bai san inda za shi ba. Ina za shi? Sai a sako zai zo. Aka ga Annabi Musa ma da ya fita, ai tafiya ya ce, aka ce ina. Ba musu ya tafi. Bai ce Ubangiji ina za ni ba, ce ita tafiya. Wurin tsayawa yanzu za a ce kaza. Ya tafi, ya tafi, ya tafi, ga wuri ya ƙware, ga kogi ya tare. Bayan sa Fir'auna. Jami'ai kasa suka taho sun aka za aka same shi, ranka ya daɗe, ta ɓaci. An cin mana kuma gaba teku ne, ce ga dala gafara. Ina tare da Ubangiji, zai nuna min yadda za a yi. Ina kallon teku, masana sun san nan wurin teku ne ba ta haihuwa, amma kawai tafiya yake. Kowa ya koma wurinsa. Sai da aka zo dab da kogin, sai ga sako. Ga kogi nan, ɗauki sandanka ka doke shi. Ya sa sanda ya daki ruwa, ruwan da ya ƙasa ya yi sama, sai da ya fi da hanya 12. Da yi ƙasa biyu suka buɗe, ya sake, ya sake, sai da aka samu hanya 12. Kowanne ya kai bango. Iya adadin rundunarsa, kada wata runduna ta shiga cikin wata. Nan take wayannan suka bi, wannan suka bi, suka danna suka hai. Hijiran muke magana, ba labarin Annabi Musa muke ba. To haka nan in an ce ma ikaza fara yi, musamman annabawa. To saboda kana haka nan Annabi Ibrahim ya fita bai san inda za shi ba. Ka dubi daga Iraki ya nausa ya nufi inda ya nausa. Can ne sako ya dinga samun sa daban-daban. Ai muhajirun min ardil kufri, zan bar ƙasar kafirai ila ardil imani. Ka duba abin da aka yi masa, sai da har a wuta, sai da aka ɗaure shi a wuta. Da wure shi aka yi aka jefa a wuta. Hatta an ce a lokacin wutar da za a ƙona shi, tunda an daɗe ana tara ice, mutum yakan yi alwashi in bai da lafiya. Ce idan ka ba da lafiya zan kai gungume kaza wutar da za a ƙona Ibrahim.
Mutum na da mata ce idan matata ta sauka lafiya, in dai Allah ka sa matata ta sauka lafiya, zan kai gungume kaza. An kunna wutar da ana gaba taɓa yin ta. Amma Allah bai iko. Lokacin da aka ɗauki Ibrahim aka jefa a ciki, duk da za a ɗauke shi ma gashi an ɗaure shi, sai ga Jibrilu. Yaya? Kana da bukatan taimako? Ya ce a wurin ka ne ba na so. Shi ai ina kallo na. Ya wuce. Sai ga wuta, aka ce wutar ki zama sanyi na aminci. Sanyi na aminci, wutar ta bi ta cinye igiyoyin da aka ɗaure shi da su. Aka kawo masa abun zama. Mutane ba a iya kallon wutan ya dai ta sama. Za a gan shi yana tsaye, yana zaune ga mala'ika na tsaye a kansa. Wanda hatta wannan arna sai da ya ce kai, bayan Annabi Ibrahim ya wata ya ce kai, Allah naka, Allah na naka ya cancance mu. Na ba shi saniya 4,000. Ya yi bijinta da ke arne. Kai, Allah na naka Allah ne. Ya fidda kai daga nan, ga saniya 4,000 a yanka masa. Ba fa sulhu aka yi ba. A hakan saboda dai wannan Allah kai duk plan ɗin nan da ya ce Nabi Ibrahim bai ƙone ba. Ga saniya 4,000. A yanka wa talakawa bayansa su ci, amma ba musulunta yi ba. Musulunta. Ana neman Ibrahim da akan haka kowa ya ƙi ba ne da shi. Daga shi sai matarsa. Sai ko wani ɗan ɗan uwan shi Lutu. Kai, suka ce garin nan garin kafirci ne, ba inda zaka je kai da'awa, ko ina an juya maka. Ce mu bar gari, mu bar gari. Allah ya ce maza wuce. Hmm? Ba mu girman Allah ba. Tsakanin da Allah akwai aiki a gaban mu, ba mu yi komai ba. Mu gashi nan abun haka kawai mutum zai zo ka ce zai shiga musulunci. Mana ko ƙarya aiki ai yayi ƙoƙari. Ko ƙarya ne mutum ya taso ya ce maka gani nan zan shiga musulunci. Duk da muna ganin su, duk da muna ce yan damfara ne, da su yan damfara ko yan damfara ne ai ana son addinin haka. Mutum na son kuɗi zai zo ya ƙarya ya ce gani nan na musulunta, ku bani kuɗi, duk da ba bashi za mu yi ba. Wannan ya nuna ana karɓa, ana jin da'awa, ana jin kiran. Sau da kai la Abdul imani. Wa qad hajara Ibrahimu alaihi salatu wassalam bi ba'd dhurriyyatihi. Ya fita da wasu zuriyansa, akwai matarsa a ciki, akwai ɗan uwansa ila Sham. Haythul bilad al muqaddasa wal masjid al aqsa. Dai ka san abin da ake ce masa Iraki a yau ko taswira ka kalla. Ka san abin da ake ce masa Falastin. Ka duba nisan tsakani zai baka kilomita kaza a ƙasa ya je. Yadda ka san kwanukan su ma daban ne. Ko da mu kwanukan mu buri wanka kaɗai ya ishe ka da goge kaya. Wanka kaɗai ya ishe ka da bai cima lokacin duka su ku addinin kawai ake ya taka tinkil tinkil ya kwana a nan ya je a nan. Yau sai ga bawan Allah na a Masjidul Aqsa. Je ka duba ko a taswira ballatana ka tambayi ma mutane yan masana abin da su ce kilomita kaza kenan. Kila Alhaji Bature ka tuna ko baka yi tunanin wannan ba. Ce tun da to ilimi ne ana buƙatar cikakken magana. Amma dai za a iya sani kana koma kana duba ka ɗauko taswirar duniya za ka gano daga nan zuwa can kilomita kaza ne. Wa bil ba'd al akhar wasu iyalan ya raba su ila biladil Hijaz. Haythul balad al haram wal bait al atiq inda daki mai alfarma yake Makka. Wato ma'anan sai dai fa a tafi shaf shaf ba wai ai maganan yadda abun ya gudana ba. Ya ɗebo iyalansa daga can ba a maganan shigarsa Misira dai ba a maganan shi. Nan wajen Masjidul Aqsa dai ya aje iyalansa. Ya ɗauki wata matarsa ya kai ta Ka'aba inda ba kowa auren. A rayuwarsa ya zauna ya gama wannan sannan kuma ya dinga kai komo har Allah ya raya wa'annan garuruwan. Ina raye har Allah ya kawo wasu mutane daga uwa duniya suka zo suka samu wurin albarkar da ke wurin albarkar du'a'insa da wani ɗinsu suka sauka wurin. Suka ɗafa ɗan ƙwarya-ƙwaryan ƙauye a ƙungurmin daji. Yau ga wurin yadda ya zama. Yanzu ma ana magana ce kai waccar Makka ta gaske da ake magana ita wannan Makka. Ita wannan Makka ƙungurmin daji ne a wurin.
Ya aka je can ya gama, kuma a ciki a tsakanin ka ji an ce ya taso daga gari kaza ya zo nan gari kaza, ya duba iyalansa, ya fita ya je ya yi kaza, ya koma wuri kaza. Kai ba ma haka ba, ya taso daga Baitul Muqaddas ya zo nan Makka ya gina masallacin Kaaba. Aka nuna masa yadda aka gina wurin duk a wannan lokacin guda ɗaya. To addini shine rayuwar addini. Ya zo ya gina masallaci a wurin, aka gama, aka yi wane ne, aka fara bautan Allah a wurin ɗin. Duk a wannan rayuwarsa Allah ya rayuwar albarka. Wal baitil atiq kama jaa fi du'aihi li rabbih rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Ya rab, ya Ubangiji, askantu min dhurriyyati, na zaunar da wasu daga iyalaina ainihin biwadin da yankin gairi dhi zar'in, ba shuka auren. Da rana sai ga garin hatta itatuwan wurin yan kuci-kuci suke haka saboda babu alamar ni'ima. Inda baitikal Muharram. To wannan kenan hijirar Annabi Ibrahim a takaicen takaicewa, ba ana magana ya je gari kaza ya yi kaza ba ya je kaza. Kawai abin da ake so a fahimta a nan, hijira addini ce. Kuma sannan me ke sa a yi hijiran nan? Ainihin ba faɗa da juna da ake ba mai a'a, in ba addini, duk inda ba addini ka bar wurin, ka nemi inda ake addini. Wal hijratu, ita hijira min shari'ati Muhammad sallallahu alaihi haythu amara ashabahu bil hijra, inda shi Annabi Muhammad ya umarci sahabbansa da su hijira ila al Habasha. Lamma ishtadda alaihim al adha, lokacin da wuya ta wuya a gare su min al kuffari fi Makka. Saboda Annabi bai son ya taba masa ɗalibai, tunda yake haka ne, da wani da wani ku tashi ku je ƙasa kaza, nan ana kare haƙƙin addini, ku koma can. Fa kharaju ila ardil Habasha marratayn, har sau biyu suka fita suka je can, aka ce komai ya yi kiliya a Makka, suka dawo suka tadda lokacin abun ya fi tsanani. Masharranta ne suka je suka baza cewar komai ya yi daidai, suka dawo gida suka tadda abu ya ne. Shi ko Annabi Muhammadu shugaban tafiya ko gezo bai yi ba, ina zaune cikin azabar, ina kiran, ana cutar da shi da magana, ana cutar da har jikinsa, kada kai zaton wai da baki ne ka ake cutar da shi. Akan tare shi a rufe shi da duka da sanduna da ƙasusuwan raƙumi da ɓatanci. Kai ta kai akwai wanda ina sallah a Ka'aba wani ya ɗebo mahaifan raƙumi ya zuba masa. Yana nan bai je ba, tun da Allah bai ce ya tafi ba, ba inda za shi. Ba shi ke tafiya da kansa ba. Ya da'u ila Allah, kira yake zuwa ga Allah, kira yake zuwa ga Allah. Wa yulaqi minan nasi ashaddal adha, yana da saduwa da mafi tsananin cutarwa a wurin. Wa huwa yaqulu, abin da yake cewa yana ta cewa, aka ce masa ce rabbi adkhilni mudkhala sidq, Allah ka shigar da ni wani gari na gaskiya. Wa akhrijni mukhraja sidqin, ka fitar da ni mafita ta gaskiya. Allah waj'al li min ladunka sultanan nasira. Tafiya ta yi tafiya, wuya ta yi wahala, to lokacin nan ne da abin ya kai wata martaba wanda ba gaya mana ita ba, amma akwai ta tana nan. Fa'adhina Allahu lahu bil hijrati, wannan sai aka yi badali ko bil jaharati bil hijra, in kun gan shi bil hijrati ila al Madinati, aka ce hijira zuwa Madina yanzu. A hakan bai haɗa kayansa bai wuce Madina ya ce ku biyo ni, a'a ya ce ku ta tafiya. Manya sai a ƙarshe za su taho. Ana sane da labarin wannan su sulala su wuce, wancan su fito gaba da gaba su wuce, tunda an hana su faɗa. Ba sa faɗa da kowa. Wannan ya wuce, wa'annan su wuce, wani ya wuce da matan shi, wani ya wuce da kaza ɗinsa, wani sutale shi kaɗai ya gudu ya tafi can. Ainihi mai girma na zaune. Yana jira sai saƙo na musamman ya sake zuwa. Akai wa Annabi izini, ya yi izini li ashabi bil hijrati ilaiha. Fabadaru ila zalika firaran bidinihim, saboda su gudu da addinin su. Ashe koyaushe aka matsa maka aure sai ka bar wurin ka nemi wani wuri inda zaka bauta wa Allah. Wa qad taraku diyara, sun bar kasansu, sun bar dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa suna neman yadda Allah.
Wa yansuruna Allah wa rasulahu. Suna taimakon addinin Allah, suna taimakon manzon Allah. Wa qad asana Allahu alaihim. Allah ya yaba musu akan wannan aiki nasu, akan wannan haƙuri nasu, bidhalika wa madahahu, suka samu yabo na daban a littafinsa. Wa wa'adahum jazilal ajri, yi musu alƙawarin babban lada wa thawab. Wa saratil hijratu qarinatul jihadi. Don haka hijira suka zama abokai ne da jihadi. Da hijira da jihadi suna tafiya ne kafaɗansu da kafaɗa. Wasaratil hijratu qarinatul jihadi fi kitabillahi, a littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk inda aka ce hajaru wa jahadu zaka gani hajaru wa jahadu. Na'am.
Wani hijira ta ɗauki gari da gari ne ko kuma a cikin garin za ka iya tashi da
A ko ina za a iya, daga anguwa zuwa anguwa, daga gida ma zuwa gida. Kana zaune a gida, can kallo, can kallo, can kallo, ka san ƴaƴanka. Sai ka tashi ka canza daga wannan gida ka koma wani gida mai ɗan dama dama. Yanzu misalin ka duba gani, ka dubi abin da aka yi mana shekaru, ba nan muka taso muka dawo nan ba, ba mu samu wadata ba. Eh? Wannan jama'a da ce yanzu za mu je, ko da an canza masallacin an ƙara menene, a yanzu bai ɗiban rabin mutanen nan. Duk wanda ya hijira Allah sai ya buɗa masa. Ba irin abin da ba a gaya mana ba, Allah ya taimake mu muka shiru, ba mu ce kowa komai ba. Komai an ce mana menene maganganu duk manyan mutane da zaka ga wani lokaci abin da ya fi bata mai rai, sai ka ga in babban mutum ya zo, kila ka da ma kila da irin hatta irin na duniya da katon motarsa ya zo ya yi fakin a gefe, sai ka ji ana ce shashashan banza, ya sai ka zo ka je mana mota nan ba gani ka tar da jama'a wawa. Sai ikon Allah ya kalli mai magana, ya kalli dan wurin, ina da kuɗin dubun wurin nan, ina da kuɗin da za a sai dubun wurin nan, wannan jahili wannan yi ne zai zo ya zage ni. Wani haƙura ce, malam na daina zuwa. Ce to ba komai, ka yi haƙuri. Wannan ya ce min kaza, wannan bai ishe ni faɗa ba. Zan iya sa a kulle shi, zan iya ɗaukan mataki kaman irinsa, amma dai ka zan ce to ka yi haƙuri, je ka abunka. Lokacin ba mu san za mu samu nan ba, shiru muka yanke, mun san dai duk komai nisan jifa zai faɗo ƙasa. Gashi nan yanzu yaran mu suka zo har ƙwallo suke nema za su yi a masallaci. Za a zauna a ƙofar masallaci a buɗe BBC gaba ɗayanta, a yi goge, a yi goge, a ji labari. In ce dan Allah ku ɗan rage rediyon ku, muna ce na ruwan mu da ku, kai karatun ku, me ya haɗa mu da ku? Yanzu ka zo ka buɗe rediyon a nan, ai ba zan ce ba komai ba, yara ma sun ishe ka. Kan dandamalin masallacin nan da ake jin rediyo kuma a kama hira a fashe da dariya in ana labari, ba a san ma muna ciki muna karatu ba. Ba a magana wannan kaɗan daga cikin abubuwan. Yau gashi na yanzu yara nan he mun fita mun kore su, ƙwallo suke a nan. Wannan yanzu da irin sandan na shi pop, wani dinga taka yana jin daɗin rap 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 su kore, sai mun shiga mun kore su, duk ƴaƴan ciki ne. Eh? To kaga a can ina za su yi? Saboda haka nan mun samu ga sama can, ga wata saman can, ga fili iya yawan ku. Ai sai dai mu gode wa Allah.
Duk dai abin da aka kira hijira alkhairi ne.
Alheri ne, alheri ne inda aka yi ta don Allah, to za ka gani mutum ba zai taɓe ba. Duk inda aka takura ma akan addini ne eh. Da in za mu yi karatun mata na sai an yi gayya. Sai an samu yan agaji su zo, yan hizba su zo, a zo a rumfar ma kafintoci su kaɗu su kai ta jori jori. In mun karatu mun gama ya haɗe ta. An zo za a karatun a buɗa ta, a sa wannan nan, a sa wannan nan, a sa wannan nan, a sa masu gadi, a sa mai daidai. Lokaci mu zauna mu yi ta karatun jumma nan, dab da za ta ce to yanzu lokacin sallah kusa, a watsa a watsa. A yi du'a ya watsa, su gama haɗa rumfan nan, mu na ƙarshe mu hau mota mu tafi masallaci. Yanzu duk babu. Nan da kuka dame mu kuka je kuna tare mana wuri da ku da matan nan da kuke ce a'a mun ba muku wurin ku mun koma can. Ai wuri nan bai haɗa mu faɗa ba. Ba za mu yi faɗa ba. In kun matsa mana ma kun cika na mu koma sama. In mun gama karatun masa ku. Ko kuma ai su ma matan suna da haƙƙi, sai a raba can. Daga area su da ai ba mai zuwa musu nan, iyakacin ko filan nan guda biyu. Daga nan can nasu ne. Sai mu tsallaka daga can. Mu yi karatun mu.
Ko kuma nan ku yi ta ibadar ku, mu yi ta ibadar mu. Kowa yana shi. Duka Allah ya karɓa mana. To saboda ba sa samun karatun kullum kullum, ba kamar irin yadda za ku samu ba. Kullum za ku samu, sannan kuma ko sun samu karatu kamar yanzu irin wannan huɗu ba da masu tambaya. Amma ka ko za ku yi tambaya. Wannan miƙe kaza kaza kaza, wanda zai miƙe ce kaza kaza, kaga so ba zai yiwu ba. Ko sun yi magana ba za a je, kuma bai kamata ba. To kaga dole a samu wata rana duk abin da suka je ba su gane ba, a samu inda za a ɗan warware shi. Ka ce kaza, ka ce kaza, irin abun nan. To ai da kaza ka ce ban gane ba, gashi wuri kaza ce ɗauko shi. A warware masa wanda zai warware, wanda ba zai warware ba ce to ni ma nan ban gane ba. Ku yi gaba ku nemo ku tambayo yadda za a yi. Iyakacin sani na kenan. Saboda haka nan a nan wasaral muhajiruna, wa'inda suka hijira suka zama afdalus sahaba. Haythu farru bidinihim, inda suka gudo da addininsu, wa taraku a azzama yamlikuna, suka bar mafi girman abin da suke mallake da shi min diyari wal amwali wal aqaribi wal ashira. Mutum ne kan sutalo da kansa. Ina tuna wani bawan Allah shi da ya sutalo daga, ya gudo daga Makka zai tafi can. Ashe sun gama, shi yana tarko ya sutale, ashe sun gama tarkonsa. Ya tsallaka zai fita kan hanya suka kewaye shi. Ina zaka? Ya shiru ya kalle shi, tsakani da Allah wurin Muhammadu zai. Amma ina muku albishiri. Kun san ne ko ni waye, ba na kuskure a harbi. Duk ɗan da na harba sai na ɓallo shi ƙasa. Ga kwarina a ciki. Ga takobina, ga mashina. Kafin ku kashe ni na kashe wasu. Suka ce a'a, to ai mushkilar matsala ka abun da ya haɗa mu da kai yanzu ka zo garin na matsiyaci. Sannan kuma za ka tafi Makka wurin Muhammadu da kuɗinka, shine ba mu yadda ba, ba mu kuɗinka kawai.